Da Taraba da ga sunan. To ya za a yi su iya canza ma mutane kuɗi a wannan lokaci? Kuma sai ya zama abin ya haɗu da ƙarancin sababbin kuɗin, wanda ya haifar da layuka. Yanzu da nake zuwa masallaci, duk bankunan da na bi, ga al'umma na suna so su je juma'a, amma suna so su riƙa ɗan kuɗin da za su yi cefane. Ni ɗin nan sau biyu ba ya abinci a gidana ba satin da ya wuce saboda rashin cash. Kuma abin da ake buƙata ba lalle yayi da transfer ba, ba ko ke da POS, masu POS ɗin ba su da kuɗin. Ya je ya kwana a banki, da ƙyar sai aka ɗauki 20,000 aka bashi. Shekaran jiya na je wata mai POS, muna hulɗa da ita, nikan ba ta cash in ta buƙata. Mutum ne kirki ce. Na ce mata, to yau ne mabukaci ne, ko sisi banda. Ta ce, to malam, tun da kai ne zai baka 2,000. Wallahi 2,000, wallahi su kaɗai ta ce tana iya bani, kuma ma karɓe su ba saboda ban gaba abin da zai yi da su. Yanzu haka ni rabe na da riƙa kuɗi yau kwana 13, tun Asabar waccan ta sama a ta satin da ya wuce. To kaga mutane sun shiga matsala, amma wasu sai suna ta murna wai farashin kaya ya sauka. Ba abin murna ba ne. Shi talakan da ke da kayan shi ya kamata a tausaya ma. Mutane suna karya kayansu ne don su samu abin da ke da wayar samu, wanda ya koma zuma. Akwai labarai da ba su da daɗi in kana jin su game da yadda aka karya abubuwa. Mutum ya zo da buhunsa na tattasai a kasuwar ƙauye, ya kamata a bashi 8,000, sai ce to inda an samu 1,200 ya yadda. Wallahi na ji wanda ya sai da rago akan 4,000 inda ana samun cash. Wannan saifa da 'yan Najeriya suka raina, ana faɗin kuɗi sun lalace sai ka ce saifa. To yau saifa 1,000 sai ka ba da naira 1,150 sana baka ita, in dai cash gare, in dai transfer za ka yi. In cash ne kana samu 800. To wannan ya haifar da wasu cinikayya na cuwa-cuwa daban-daban, su ma waɗanda ba su da daɗin jikin, ba su dace ba. Saboda irin wannan yanayi kamata kowa ya zama mai tausayi ga jama'a, mai kishi ga 'yan uwansa, ba mai son a lalace ba. To kaga kana magana abinci da sauransu, an shiga wahala, an shiga matsatsi ƙwarai da gaske. Na yi bincike game da nama a garin Sokoto kafin wannan fitina ta canjin kuɗi. An tabbata min akan yanka dabba 150 zuwa 200 kullum. Ina magana shanu kaɗai, 150 zuwa 200. Yanzu haka ba a yanke 30. To kaga duk wanda ke da alaka da wannan sana'a, wanda su dubbai ne ba iyaka, suna cikin matsi na rayuwa. Wasu ma sun daina fita kasuwa. Kai, masu sana'a nawa ne suka haƙura da sana'a kwanan nan? To kuma duk da haka wai an ce saboda mu ake. Yanzu ana cikin haka, kotun koli ta ƙasa, kotun Allah ya isa, ta yi hukunci cewa gwamnati ta ɗage wannan doka. Baka su masu ɓoye da kuɗaɗe da suna nan da abinsu har yanzu. Mu ko talakawa an tilasta mun kai namu, kuma mun shiga cikin wani halin ne yasu. To wannan siyasar gwamnatin Buhari kenan tun da ɗai. Sai ayi abu don talaka, ƙarshe talaka ya wahala, masu iko su samu fita su yi waje. Ya aka yi da zancen rufe boda, wa ya sha wuya? To a taƙaice yana da kyau wannan gwamnati kafin ta bar gado ƙoƙarin gyara abin da ta ɓata. Ya kamata shugaba Buhari da masu mulki wannan ƙasa su yi ƙoƙari su bar tarihi mai kyau a ƙarshen lokacinsu. Amma wannan matsin ya ci gaba, to za a bar gwamnati ana Allah ya isa. Kun dai san an lasa mana zuma ga baki cewa sai dan mana litan mai a naira 79 zalunci ne, kuma yanzu za a gyara. To nawa take yau? Ka ma gane ta? Yanzu haka ban hidda mota ta daga gida ba saboda ba ni da mai. Kuma duk na aika unguwarmu babu mai, ni ko da cash. Wallahi haka abin yake. A satin da ya wuce na je wani gidan mai, wata cuwa-cuwa kuma an kai POS sai ka biya caji. Aka buga aka buga, in na sa kati kuma ya rejected. Ƙarshe zaman ni an san ne aka yadda aka bani 10,000 na je na sha mai.
Sannan na biya. To kaga mutane sun shiga wani hali, ya kamata a tausaya. Ya ku yan musulmi, zaɓe yana gabatowa, kusan ina jin abin da ya rage bai wuce kwana 15 ba yanzu ga zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka makonnin da aka tafi, insha Allah za mu yi da hankali gaba ɗaya game da maganar zaɓe da maganar shugabanci da abin da Allah ya ɗora mana mu faɗa muku na gaskiya da adalci akan wannan lamari. Muna tunatar da 'yan uwanmu musulmi wayanda suke cikin takara da cewa su ji tsoron Allah, kada adawa ta jam'iyya ko ta neman mulki ta fitar da su daga aƙidar musulunci ta 'yan uwantaka. Muna tunatar da 'yan uwa musulmi wani hadisi wanda insha Allah duk juma'a daga nan har juma'a 5 sai mun karanta muku shi, shi da hadisi mai lamba ta 6786 cikin Sahih Bukhari, inda Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai yi musu magana ba, Allah ba zai tsarkake su ba, kuma sai ya ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Mutum na farko shine mutumin da yake da ƙarin ruwa akan hanya, yana cikin daji ga ruwa yana da su, amma sai hana ma matafiya. Mutum na biyu, manzo Allah ya ce wanda ya mubaya'a ga wani mutum akan shugabanci ba don komai ba sai don ya samu biyan bukatarsa ta duniya, in ya bashi ya goyi bayansa, in bai bashi ba ya bar shi. Mutum na uku, mutumin da ya sayi kaya bayan la'asar sai ya rantse da Allah ga yadda aka taya kayansa, aka gaskata shi, aka saya, aka yi masa ƙari, alhalin ƙarya yake, ba haka aka sayi ba. Haka ya ku yan musulmi, dukkan mu ji tsoron Allah, mu diba wasu al'umma gwargwadon ikon mu. Duk wanda za ka zaɓa ya zan kana da dalilin da kana iya kare kanka gaban Allah, ba dalili na son zuciya ba, ba dalili na son kai ba, ba dalili kuma na biyan buƙatar duniya ba. Ya Allah, kai mana muwafaka. Ubangiji, ka zaɓa mana shugabanni na ƙasa masu alkhairi, haka na jihohi da kowane yanki. Ubangiji, ka sauka mana da aminci, ka ba mu abinci, ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana kwanciyar hankali, ka ɗauke mana fitina da musiba a wannan ƙasa ta Najeriya da sauran ƙasashen musulmi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، واعف عنا يا مولانا انك عفو كريم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم القدير يذكركم، واشكروا على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.